Allah ya masa rahama. Yace la zawala li ni'matin idza shukirat. Duk wata ni'imar da aka yi ma Allah godiya a kai ba za ta gushe ba. Ƙa'ida ne. Duk ni'imar da aka yi ma Allah godiya da ita, wannan ni'ima ba za ta gushe ba. Saboda haka yasa ka riƙa amfani da dukiyar ka wajen hidimar Allah. Muddin kana ma Allah hidima, dukiyar ba za ta ƙare ba. Kuma wallahi ba za ka taɓa ganin ci baya a wannan dukiyar ba. Wannan sai da manzon Allah ya rantse kafin ya faɗa. Shi yasa malamin nan ya ce la zawala li ni'matin idza shukirat. To sai ya ce kuma fa wala baqa li ni'matin idza kufirat. Babu ni'iman da za ta tabbata idan aka yi wa Allah butulci da ita. Babu wannan ni'ima. Babu wannan ni'ima. Idan Allah ya baka ni'ima, ka saba ma Allah da wannan ni'imar, ka ce kuma ni'imar za ta tabbata, ya ce wallahi ƙarya kake. Ai Allah ya ba da misali da shi. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Al-Jawabul Kafi a shafi na 75 yayi babi musamman, sunan shi Faslun al-Ma'asi Tuzilun Ni'am. Sunan babin kenan. Saɓon Allah yana raba mutum da ni'ima. Sunan babin kenan. Zunubi yana raba mutum da ni'ima. Sai ya ce wa min uqubatiz zunubi, yana daga uqubar wannan zunubin da kake, annaha tuzilun ni'am, yana zama dalilin da yasa Allah yake raba mutum da ni'ima. Maimakon ni'imar tuhillun niqam, sai fushin Allah ya sauko a madadinsa. Fama zalat anil abdi ni'matun illa bi zambin. Ibn Qayyim Jawziya ya ce kai barin gaya maka, duk wata ni'imar da ka taɓa samu, ka yi tunani idan ka rasa wannan ni'imar, to wallahi kai tunani wani zunubi kai shine Allah ya raba ka da ita. Wato babu ni'imar da Allah zai ma ɗan adam ya karɓe face dalilin zunubi da ya ma Allah. Ba a taɓa samu ba. Saboda haka in da ka taɓa samun wani abu sai ka rasa, to don Allah ka binciki kanka, shin cikin laifukan akwai ayyukanka babu wani laifi? Sai ya ce wala rufi'a illa bi taubatin, kuma Allah bai ɗaukewa sai in an tuba. Kuma ya ba da hujjoji, misali aya ta 30 ta suratu Shura, wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Duk wata musiba da ta same ku dalilin abin da hannuwanku suka aikata ne. Sai Allah ya ce wa ya'fu an kasir, kuma ya yafe ma da yawa. Da a ce yana saukar mana da musiba gwargwadon zunubin mu, to gaba ɗaya duniyar da babu mai zama a kanta a yau. To amma sai ɗanɗana mana ɗan kaɗan ko ma yi tunani mu tuba. Don haka yasa Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce duk wani zunubi da ka sani, idan ka ga ka samu wata ni'ima sai ka rasa wannan ni'ima, ka daɗa tunani da kyau, zaka samu ka saba ma Allah ne. Domin wannan shine ka'idar da Allah ya faɗa, ma asabakum min musibatin, kaga an kawar, babu wata musiba da za ta same ku, fa bima kasabat aydikum, face dalilin abin da hannuwanku suka aikata ne. Kaga kenan idan ka samu ni'ima sai ka rasa, babu shakka wani abu kai ma Allah sai ya karɓa wannan ni'ima. A suratul Anfali aya ta 53, zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Qarara abin da Allah ya faɗa kenan. Allah baya kawar da ni'imar da ya ma wasu mutane, lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Idan Allah ya wata ni'ima ga mutane ya kauda ita, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai an waye gari su suka canza. Da suka canza sai Allah ya canza. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Don haka idan mutane suka lalace sai Allah ya ce to sai ya ɗauke ni'ima, sai ya saukar da musiba. Don haka duk sa'ilin da muka ga muna cikin tashin hankali, wallahi mu dubi halayenmu. Halayenmu sun canza, ba irin na iyayenmu ba ne. Shi yasa muke cikin musiba a yanzu. Shi yasa Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce fa akhbar Allah ta'ala, Allah da kansa ya faɗa annahu la yughayyiru ni'matan allati an'ama biha ala ahadin. Allah baya taɓa canza wata ni'ima da ya ma ɗan adam hatta ya kuna huwa alladhi yughayyiru ma bi nafsihi, sai an waye gari mutum shi ya canza ma kansa. Tunda ya ake mutum ya canza?
Fa yughayyiru ta'ata Allah bi ma'siya. Maimakon biyayya ga Allah sai aka wayi gari musulmi yana saba ma Allah. Maimakon biyayya ga Allah wa shukrihi, maimakon kai ma Allah godiya, bi kufrihi, sai butulci. Asbabu ridahu, maimakon bin sababi da ke jawo yardan Allah, bi asbabi sukhtihi, sai zan muna bin sabubba waɗanda ke jawo mana fushin Allah. Yace fa idza gayyara, idan mutum ya canza, gayyara alaihi, sai Allah ya canza mara. Wannan ka'ida ce jaza'an wifaqa, wanda Allah ya riga ya tabbatar mana cikin Alkur'ani, wa ma rabbuka bi dhallamin lil abidi, Allah ba mai cutan bayi ba ne. Fa in gayyara al ma'siyata bi ta'a, amma daɗin abin shine komai tsanani idan ka canza ka iya gane kuranka, to Allah zai iya dawo maka da ni'imarsa. Kaga da ya baka sai ya karɓe, to in ka iya gane kuskuren ka tuba, to wallahi Allah zai dawo maka da ni'imar, zai dawo maka da wannan ni'ima. Gayyar Allahu alaihi, idan mutum ya ƙi, to babu shakka azaba ce za ta zo, amma idan mutum ya tuba, to Allah maɗaukaki sai ya canza mar bil gayyar Allahu alaihi al-uqubata bil afiya. Da can uquba ce, sai Allah ya canza sai ya kawo masa sauƙi. Idan da can kana da muƙami ne Allah ya karɓe, wa zull bil izzi, daga baya sai Allah ya dawo maka da muƙamin da ya fi na da. Shine sai ya ba da misali da wani hadisi wanda hadisul qudusi.